Masu kallo da sauraron mu, muna fata dai ana biye da mu a wannan ziyara da muka taho ta garin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara. Bayan mun baro Qiblatani, ga wannan mashhurin masallaci mai tarihi, Masjidul Quba, da yake da tarihin Annabi nan ya fara wato sallah ta Juma'a, wanda kuma duka ga mu nan zamu shiga ita ma domin ai ziyara. Muna fata a biyo mu cikin yardar Allah a ga yadda ziyarar za ta kasance tare da Fadilatu Sheikh da 'yan tawagansa har ma da iyalansa duka. Muna fata Allah ya ba mu nasara. Ku biyo mu cikin masallaci. Shi ne kuma ba. Alhamdulillah, ga mu dai a nan masjid Quba, da kuma mun ci karo da ɗaya daga cikin jagororinmu, shugabanninmu, shugaban ƙungiya na ƙasa da na ƙasa, Sheikh Nasiru Abdulmuhyi. Akramakumullah, me za mu fa'idantu da kaɗan daga cikin tarihin wannan masallaci mai albarka?
Alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam wa
To, alhamdulillah, wannan masallaci sai ke ce masa Masjid Quba.
Na.
To, Quba ɗin nan, malamai su menene Quba?
Na.
To, an ce wata rijiya ce nan, shi ne farkon bayani a kanta.
Na.
Amma unguwa ce wacce take ita ce unguwar da aka haifi mahaifin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan. Wasu suka ce a an dai kawo shi yaye don mahaifiyar mahaifiyarsa a nan aka haife ta. To, a wannan wuri shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai yi ƙaura daga Makka zuwa Madina sai ya zo nan. To, a wannan guri inda za ka duba can ɗin nan shi ne wancan dungun nan da kake gani.
Dungun masallaci.
Dungun masallacin. To, akwai gidan da ake ce masa Auf, Banu Auf. To, su a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka. Bayan ya sauka a wurin, kafin kuma ya tashi, shi ne ya koma can cikin gari inda masallacin sai. Nan kuma malamai sun ce nan gurin sahabbai da suka zo suka ga Annabi an ɗan masa wani kamar tenti, sai wasu daga ciki suka ba da shawara a yi masallaci. To, shi ne ake wannan masallaci na Quba. An fara ginin sa ranar Talata a wani ƙauye, wasu suka ce a ranar wato Laraba. To, kuma ranar Laraba, ranar Talata, ranar Laraba kuma aka sa wancan na haka, shi yasa ake ce masallaci wato shi ne farkon masallaci in ka cire Ka'aba. Ka'aba ita ce wanda Allah ya fara, wannan kuma na sallama ce ne. Wannan shi na da ce ga malayan su haka za mu ci gaba wani lokaci kuma sai mu ƙara. Fahimta shi ne Manzala sallallahu alaihi ya ce wanda ya alola ya zo ya sallah a nan, ana ba shi ladan ya yi umra. Da haka wanda ya zo nan ya sallah lokacin da halatta a sallah ko kuma ya samu farilla, to za a ba shi ladan umra.
Allah ya saka.
Wato ƙarin falala da ake na wannan wuri mai tarihi, wanda kuma nan shi ne masallaci na farko wanda Annabi ya fara. Sannan kuma sai wancan na biyu wanda ake ce masa masallaci ma'aikin
Sallallahu alaihi wasallam. Lada. Da na kulkuli Fadilatu Sheikh.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل